Zawa hujja ne.
In ka ga san zuciya na boge ni.
Ƙololuwar matsayi ya ɗora ni.
Yanayin cikin nishaɗi ka jefa ni.
Kyakkyawan al'amari kun ji bayani.
Ka kore baƙin cikin da ya dame ni.
Kullum nishaɗinki nake fata. Ke ce muradi, ke ce manufata. Bugu da ƙari ɗebe kewata. Gunda ɗaɗa miki masoyiya har kaina na kan manta.
Ni fa ba zan ci gaba da cin wannan ɗanyen abincin naki ba. Saboda haka ni yanzu international sabon kuku na kawo, wanda zai ci gaba da dafa min abinci ina ci. Don haka ga sabon kuku nan wanda na kawo. Gaya mata na mamaju inda ka je kai karatunka.
Hajiya, na yi digiri na farko a Ingila, sannan na yi na biyu a Germany, da ƙarshe na je Saudiya dukkan girki.
To, na mamajo, ka gaya mata nawa ne albashinka, ga ta nan zaune. Sannan kuma nawa aka baka kan ka zo nan?
Albashi na ₦250,000, sannan an ban ₦100,000 deposit.
To kin dai ji. Da a ce kin iya girki, da ke zan ƙirgo kuɗin nan fil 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 in danƙa miki. Amma sai aka ba na mamaju zan ƙalalu sabon kuku kenan. Na mamaju, an gama abincin nan?
Alhaji, ya kammala.
To don haka na mamajo so nake a kai min shi falo. Saman kafet. In bararraje na mamaju. In ci abinci sabon kuku mai daɗi. Don haka tashi mu je ke ma ki ɗanɗana. Yawwa na mamajo. Ya kamata ki ɗau cokalin nan ki ci abincin nan saboda ƙanshin abincin nan. Gaskiya wannan na mamajo ban yi asarar kuɗi na ba. Ɗauki, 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 ɗauki. Maza hajiya. Ko zai daina da wannan. To, to, ɗauki, ɗauki, ɗauki. Ka! Na mamajo! A ina ka koyo wannan girki na mamajo?
Da dai na so in je Ingila amma.
Eh? Na mamajo, daman ka shirya wannan kitimurmuran na mamajo don ka yaudare ni? To wallahi baka ci bilis ba na mamajo, ba ta samu ba. Bari yanzu in kira Alhaji Muntari mai yan kunne. Salamu alaikum. Alhaji Muntari mai yan kunne, dan Allah dan Annabi ko mai kake ka baro ka zo gidana. A'a dakata Alhaji, ka dai zo. Eh, dan Allah. To na gode, na gode Alhaji. Sai ka zo, sai ka zo, sai ka zo. Haba Alhaji Muntari, a wane dalili Bayan ka san ba abin da ya iya za ka kama wannan.
Kaga kai haƙuri abokina. Na kawo shi ne domin ka gane cewa kuskuren da kai akan matarka. Idan har iyalinka bata iya abinci ba, ba kuku zaka je ka nemo ba, ɗaukan ta zaka kai ta makarantar koyon girki. Wa'annan kukun da kake gani, ire-iren su ba karatu suka je suka yi ba, ƙarya suke yi. Zaka ce a baka su ne su zo he sun ma irin haka, amma yanzu ai ka gani da idanka ko?
Haba Alhaji. Alhaji, haba Alhaji. Me yasa baka gaya min haka tun farko ba?
Saboda na ga idanka ya riga ya rufe. Ba ka gani abin da kake so ka aiwatar, shi sa na rabu da kai.
To a dawo min da kuɗaɗe.
Kaga, zankalalo. Kai zankalalo. Ina kuɗin Alhaji suke?
Alƙur'an na kashe su.
Ka kashe? A kaga Alhaji, ka bi abin nan a hankali. Yo Alhaji, da girman ka da wannan katon tumbin naka kana dukan wannan, ai sai a zo ai abin kunya. Kwantar da hankalinka, ni ka ba kuɗinka kuma ni zan karɓo ma kuɗinka.
To ka sani in dai bai a maido min kuɗina ba sai na ɗaure shi.
A'a, ba za a yi haka ba. Haba Alhaji, ai ka wuce haka. Insha Allah ba za a yi haka ba. Kaga, tashi mu tafi. Mu je zankalalo, mu je, mu je, mu je. Alhaji Babawo, ka yi haƙuri insha Allah.
Ni dai na gaya ma A dai dawo min da kuɗina.
Allah ya yarda. Kuɗinka za su dawo Alhaji Babawo.
Shikenan, shikenan.
Uwar gida, ya kamata ki je makarantar koyon girki. Ki koyi girki saboda wannan mai gidan naki kin ga jaye-jayen da yake maki. Yanzu wannan da ya je ya kawo maku wanda za a dafa maku abinci ku ta zabgazawa a cikin gidan nan aida. Sai an jima. Sai na zo.
Sai ka zo, sai ka zo.
Alhaji, ko an kawo maka wani sabon international koko?